Mai girma ya bayyana. To shi aikin hajji ba wai duk watan da mutum ya ga dama zai ce ya kulla harama da aikin hajji ya je aikin hajji ba. Aikin hajji yana da waɗansu watanni keɓantattu, kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake cewa: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji." Ubangiji Ta'ala yake cewa shi aikin hajji ana yin sa ne a cikin waɗansu watanni sanannu, sai ya kira su da ashhurun ma'lumat, watanni sanannu. Kaga Alƙur'ani bai ce wata kaza, wata kaza, wata kaza ba. Idan mutum yana so ya gane waɗannan watanni, sai ya ƙulla alaƙa da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya fahimci waɗannan watanni ne. Waɗannan watanni, kamar yadda malamai suke faɗa, na farko akwai watan Shawwal, wanda in baka manta ba, program ɗinmu da ya gabata mun yi shi ne a 29 ga watan Shawwal, wanda ke kaga watan Shawwal ɗaya ne daga cikin waɗannan watanni masu ainihin da ake kulla harama da aikin hajji a ciki. Na biyu sai wannan watan da muke ciki na Zulƙa'ada, shi ma mutum ya samu ya ɗaura harama da aikin hajji. Sai wata mai zuwa, watan Zulhijja, shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan watannin guda uku. Da haka akwai buƙatar mahajjaci ya san watannin da ake ƙulla harama da aikin hajji a ciki, kuma waɗannan watanni guda uku ne: Shawwal, Zulƙada, Zulhijja. To waɗannan su ne watanni da ake ce ma miƙati zamani. Sai miƙati makani. Shi miƙati makani waɗansu wurare ne guda biyar waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iyakance ga duk mutumin da ya ƙulla harama da aikin hajji ko umara, to a wajen waɗannan wurare ne zai ƙulla wannan harama ɗin. Da haka ta ko ina mutum ya fito daga ɓangaren duniya, to zai samu miƙati wanda yake da alaƙa da shi. Waɗannan miƙatai guda biyar su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya dunƙule, inda yake cewa: "Hunna li ahlihinna wa man ata alaihinna mimman yuridu alhajja aw al-umra." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa su waɗannan wato waɗannan wurare, wurare ne da aka keɓe domin yin harama da aikin hajji ga waɗanda suke rayuwa a waɗannan wurare, da kuma waɗanda za su biyo ta waɗannan wurare, ga dukkan wanda ya yi harama da aikin hajji ko umara. Amma wanda yake can gabansu, to zai yi harama daga inda yake. Hatta da mutanen Makka suna harama a cikin garin Makka. To waɗannan wurare guda biyar, na farko akwai buƙatar mahajjaci a ce ya san su. In ma bai san su gaba ɗaya ba, to akwai buƙatar ya san shi ina an nashi miƙatin, domin kada ya zo ya wuce miƙatin ba tare da ya ɗaura wannan harama da aikin hajji ba. To na farko daga cikin waɗannan wurare guda biyar akwai miƙatin da ake ce ma Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Kuma yanzu za ka ga miƙati ne wanda ya shahara da sunaye daban-daban. Sunan dai da ya fi shahara ga duka mutanen al'ummar duniya shine Zulhulaifa. Amma wannan miƙati ana ce masa Zulhulaifa, ana ce masa Wadul Mubarak, ana ce masa Wadul Aqiq, kuma yanzu a zamanance suna ce masa Abiyaru Ali, wanda yake miƙati ne da a wajen garin Madina. Amma saboda bunƙasa da faɗaɗa da ci garin Madina, to zaka ga ya haɗe da gari. To wannan miƙati akwai tazarar tafiya ta kilomita 450 tsakani ne da Makka. Kaga tafiya ce wadda take mai tsawo, a kilomita 450. To kaga da yawa akwai buƙatar mahajjatanmu su san wannan miƙati, saboda waɗansu lokuta idan mahajjata sun bar Najeriya a cikin lokaci, zaka ga Madina suke fara tasamma, sai sun gabatar da ziyarar su ta garin Madina, daga ƙarshe kuma su shirya su tasamma Makka domin aikin hajji da umara. To kaga irin wannan lokaci akwai buƙatar mutum ya san wannan miƙati na Zulhulaifa, domin yanzu zai zama shine miƙatin shi. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi magana akan wannan. Sai miƙati na biyu wanda ake ce ma Juhfa. Juhfa shine miƙatin mutanen Sham, wato ƙasar Syria a yanzu, kuma shine miƙatin mutanen Egypt, wato ƙasar Misra kenan. Haka kuma wannan miƙati shine miƙatin mutanen Jordan, shine miƙatin mutanen Lebanon, shine miƙatin mu 'yan Najeriya da maƙwabtanmu mutanen Nijar. To kaga waɗanda duk muka bar ta wannan sashe, wannan miƙati shine miƙatin mu. To amma yanzu zaman da ake yi, wannan miƙati teku ta canye shi, yanzu ya koma cikin ruwa. To da haka shi yasa malaman Saudiya suke ba da fatawa cewa to wanda ya fito daga wannan yanki namu wanda Juhfa shine miƙatin shi, to zai yi harama a wani wuri da yake daura da miƙatin Juhfa wanda ake ce ma Rabigh. Zaka ji Malam Bahaushe yana cewa Rabinga. To Rabigh shine miƙati. Wasu kuma, wallahu ta'ala a'lam, zaka ga suna ba da fatawa cewa ai ana iya wato yin harama daga Jidda.
Jidda.
Amma da yawa daga cikin malamai, tsakani da Allah, ba su goyi bayan wannan ba, sai dai mutum ya tai Rabigh. Su kuma inda suke ganin kamar ana iya harama daga Jidda, abin da suke gani, idza ta'azzara shay'u hukima bi adamihi, cewa wai in aka nemi abu aka rasa, ya tsananta babu shi, to sai a masa hukunci abin da babu. To amma kaga tunda akwai substitute na shi miƙatin Rabigh, to haka yafi dacewa a ce mutum ya je Rabigh ya ƙulla haramashi da aikin hajji ko kuma umra. Shi miƙatin Juhfa tsakanin shi da Makka akwai tazara ta kilomita 87. Kaga bai yi tsawon Bambanci, wato tazarar da ke tsakanin Zulhulaifa da kuma Makka ba.
wancan ba. Makka ba.
Sai miƙati na uku, Shine miƙatin da ake ce ma Ƙarnul Manazil.
Kilomita 400.
Shi Ƙarnul Manazil shine miƙatin mutanen Najd, kuma shine miƙatin mutanen Ta'if. Tazarar da ke tsakanin shi da Makka akwai tazarar tafiya na kilomita 94. Shi ma kaga dai yana da ɗan tsawo, amma dai bai kai tsawon tazarar miƙatin Madina ba. Sai miƙati na huɗu wanda ake ce ma Yalamlam. Shi miƙatin Yalamlam shine miƙatin mutanen Yemen, kuma tsakanin shi da Ka'aba ko tsakanin shi da garin Makka akwai tazara ta kilomita 54. Sai miƙati na biyar kuma wanda yake shine na ƙarshe, shine Zatu Irqin, shine miƙatin mutanen Iraq, kuma shine miƙatin mutanen Iran. Tsakanin wannan miƙati da garin Makka akwai tazara na tafiyar kilomita 94. To nan wurare guda biyar su ne wato mawaƙitul makaniya, wato miƙati waɗanda an na wurare. Ta don haka ta duk inda mutum ya fito a cikin duniya, to akwai miƙatin shi, kuma a wannan miƙatin ne zai tsaya ya ɗaura harama da aikin hajji ko umara. To a nan kaga akwai buƙatar mahajjaci ya san su, domin da yawa in aka rashin sa'a mutum zai zo miƙatin ya ga abin da aka yayi ya wuce, amma shi bai san ina ya tai ba, me ya kamata ya a wurin, kaga ya zo ya biya wuce. To akwai buƙatar yan uwa mahajjata ya zama an san wannan niyya. To yanzu Malam Nafi'u, kamar yadda muka yi bayani cewa insha Allahu ta'ala bayanin sifar aikin hajjin da za mu yi, wato za mu yi bayani ne akan sifar aikin hajji na tamattu'i. To kuma musamman idan Allah ta'ala ya kaddari mahajjaci an ɗauke shi da wuri, an je da shi a garin Madina, bayan ya gama duka ziyarce-ziyarcensa na garin Madina, jami'an alhazai za su sanar da mahajjata cewa gobe ko banda gobe za mu bar Madina zuwa Makka domin ci gaba da shirye-shiryen aikin hajji. To ranar da mahajjata za su bar garin Madina, malamai sun ce ya halatta a nan masaukai na cikin garin Madina mutum ya yi duk shirye-shiryen da ya kamata a ce ya yi su a miƙati, ta yadda da ya zo miƙati kawai zai yi sallah ne, ya ɗaura harama da aikin hajji ko ya ɗaura harama da umararsa, sai a kama hanya a yi ta tafiya. To daga cikin shirye-shiryen da ya kamata a ce an yi a miƙati, idan mutum ya zo a miƙati, na farko ana so ya zama ya samu kanshi a cikin cikakken tsafta. Cikakken tsafta shine ya zama ya yanke farce, in ji Kanawa ko? Ya yanke kumba ko ya yanke akaifa, ya zama bai da ita a hannunsa. Sannan ya zama ya yi aski, ya aske gashin hamattarsa, Ya aske gashin mara. Kuma wannan ba bambanci tsakanin maza da mata, kowa zai yi irin wannan shiri din. Sai dai kaga wanda yake namiji ne zai ƙara da ɗan rage gashin baki da sauransu. To haka ake so mutum ya zama yana da wannan cikakken tsafta. Bayan ya zama cikin cikakken tsafta, abu na biyu da ake so ya yi shine ya yi wanka. Wanka ne mai sifa irin ta wankan tsalki. Kawai abin da ya bambanta shi da wankan tsalki, niyya. Ita kuma niyya ba wai a baki aka yin ta ba. Kamar yadda shehin malami mawallafin littafin Al-Muqaddimatul Izziya li Jama'atul Azhariya, wato shehin malami Abul Hasan Ali Al-Maliki, abin da yake cewa: "Wan niyyatu muhalluhal qalbu." Ita niyya, muhalli ko bigiren da ake niyya shine zuciya. Kaga zuciya ba magana take ba, kuduri take yi. Da haka ba lalle ne mutum ya zo wajen niyyar wannan wankan ko sauran nau'ukan wankan ibada ba, ya zama ya ce nawaitu gusul kaza. A'a, niyya kawai a cikin zuciya ake yi. Kaga duk mutumin da ya tasan mu ban ɗaki har ya cire sutura, ai kaga niyya ta riga ta gama kammala. Da haka abin da ya kamata kawai sai ya ci gaba yi wanka. To ga duka ababe kamata ya ce a miƙati mutum zai yi su. So amma in mutum ya kai ziyara ne a Madina kamin ya wuce, to tun a masauki ne zai yi waɗannan abubuwa. Hatta da wannan harami da ke jikina, tun a masauki ya halatta mutum ya sa shi ya shirya. Da an zo miƙati nan Zulhulaifa ko Abiyaru Ali, idan ya zama daidai da lokacin wato sallah ta farilla, to in an kai sallah farilla ta wadatar. In ko ba lokacin sallar farilla ba ne, ana so mutum ya sallar nafila raka'a biyu, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Atani al-lailata atin min rabbi faqala salli huna innahu wadun mubarak." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wani mai zuwa ya zo mani daga wurin Ubangiji na a cikin dare. Ma'ana yana nufin mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo masa, sai ya ce: "Salli huna, ka yi sallah a nan," wato wannan miƙati na Zulhulaifa. Ya ce: "Innahu wadun mubarak." Ya ce domin wuri ne wanda yake mai albarka. Shi yasa ɗazu nake cewa shi miƙatin Zulhulaifa daga cikin sunayensa ana ce masa Wadul Mubarak, ma'ana wuri wanda an mai albarka, ana ce masa Wadul Aqiq. Kuma yanzu galibi can su mutanen Madina sun fi sa mashi suna Abiyaru Ali. To idan mutum ya yi wa'yan shirye-shirye daga masauki, kaga ya huta. Idan kuma bai yo ba, bai yi laifi ba, sai ya zo nan miƙati in na fi gamsuwa ya yi. Amma kaga zai cinye ma mutane lokaci a tsaya jira nai. Kuma ga ka'idan motocin nan, wannan majamu'a ta motocin da za su kwashe jirgi guda, sai fa an tabbatar da kowace mota fasinjanta ya dawo ciki, an ƙirga su, an tabbatar da kowace mota kowa ya dawo. To kaga dan mutum ya tausaya ma yan uwa abokan tafiya, ya rage ke aikin daga masauki, ya fi a ce kila wajen mutum 500 duka a lokaci ɗaya, kowa sai ya yi aski, kowa sai ya cire akaifa, kowa sai ya yi wanka, ko ai kaga za a bata lokaci. Amma in aka yi waɗannan shirye-shirye daga can cikin gari, to kaga ana zuwa nan kama hanya kawai za a yi.
daga Madina,
To Eh, ƙwarai da gaske, kaga mutum ya zo a shirye.
a zo a shiryenka.
To bayan mutum ya kammala duk waɗannan abubuwa, in sallah zai yayi sallah, dama ya riga ya sa wannan harami din. Sai dai maza mu haka ya kamata a ce mun sa. Mutum ya ɗaura kwarjalle, wato wanda ake ce ma gyabto, sannan ya yafa wannan na sama wanda ake ce ma mayafi. Amma a wurin alhazai mata babu waɗansu keɓantattun tufafi da aka ce dole sai su za su sha, sai su za su sa. Amma da yawa zaka ga wasu alhazan mata suna tilasta ma kansu sa farfarin tufafi. Za ga mahajjaciya ta sa an mata farar riga doguwa, an mata farin wando da sauransu, da farin hijabi. To ba fa shari'a bace ta ce dole ita ma sai ta yi wannan.
A ganin dama su ne.
Ganin dama ne. Kuma tsakani da Allah, ni na fi bayar da shawara ga mahajjaciya mace ta takaita ga amfani da uniform da hukumar alhazai na jihohinsu suka tanada masu.
Kwarai da gaske.
In har kina ganin yadin da aka baki ko turmin da aka baki baya isa ki, ki je ki yi ƙoƙari ki samo irin shi, sai ki kala biyu ko uku, ta yadda za ki samu wadatar tufafi. Kuma idan wannan ya yi dauɗa, sai ki cire ki sa wani. Saboda ma na fi wajen aikin hajji, Ba wai ƙasa guda ba ce ko wani yanki ne na Afirka ko Europe ko Duniya ce take haɗuwa.
Duniya ce gaba ɗaya.
Kuma akwai inda za ka haɗu da baƙaƙen irinka. Wallahi in ka ga wani mutum baƙar fata, ba za ka taɓa tsammanin ba Bahaushe ba ne ba.
Bai jin Hausa ba.
Sai ka matsa.
Ƙwarai da gaske.
Kila ka ɓace, ka sha wahala, ka ga wani baƙar fata, kana gani sai ka ji hankalinka ya kwanta. Amma da ka matsa ka ce, "Don Allah malam, masaukin 'yan Zamfara?" Sai ka ji ce ci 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 ci. Dan shi kila daga Chad yake ko daga Kamaru yake ko daga Togo yake.
Amma Sanin Hausa ba.
gaba ɗaya babu abin da ya haɗa ku da shi. Kwarai da gaske, launin fata ne kawai haɗa ku da shi. To amma kaga in mahajjaciya tana cikin uniform ɗinta na jihar su, to alal aƙalla in ma namiji wanda bai sa uniform ya ganta, ya tsawo ga mahajjaciyar jihar mu ce.
Da ta ga 'yar uwarta ta san Ƙwarai da
In ta ga masu irin wannan uniform, ta ga 'yan jihar su.
Ko masu kalar uniform ta gani, ta san waɗanga 'yan Najeriya ne, 'yan uwanta.
Yawwa, kaga alal aƙalla zaka ga a jikin uniform ɗin zaka ga akwai Zamfara, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kaduna da sauransu.
Ko Lagos ka gani ka san
Wallahi malam, ko Lagos mutum ya gani ya dan matsa kusa da gida.
Kwarai da
Sama da a ce gaba ɗaya ma bai ga wani ɗan Najeriya ba. So shi yasa gaskiyar magana, mahajjaciya, ina baki shawara, wallahi ki takaita ga uniform. Saboda wallahi malam, babu matsala irin bacewa mahajjaci Makka. Mahajjaci in ya bace maka, wani lokaci zaka ga kamar an dan zare mai hankali. Wallahi tambayi wanda ya ake cikin kwamitin batattu. Za ka zo da mahajjaci, wace local government kake? Local government kaza. Shi ja wanda a cikin kwamitin ya san gidansu. Wallahi ya ce ya kai shi bakin gidansu, ya ce, "To kaga gidan ku nan." Wallahi mahajjaci ya diba ya diba, ce, "Kai, Wallahi ba nan ba ne."
Ba nan ne.
Kuma wallahi gidansu ne. A shiga da shi ɗaki, a ce ɗakin ku lamba nawa gare misali. Sai a je da shi a ce, "Kaga ɗakin ku nan." Ya diba ya diba, ya ce ba nan ba ne. Sai an shiga da shi, kila ya ga gado ne ko ya ga jikatai, sannan ya yarda da gidan Eh, to kaga da a yi ƙara a bari.
gamsu da nan ne. Ƙwarai da gaske.
Da a ce mutum ya ɓace ya koma shi ana cigiya ta, shi ma yana cigiya ina masu kai shi gida.
cigiya.
To ƙara ƙara ya zama ba a ɓace din ba. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci.
Ba da mancewa, akramakallahu.
Na'am.
Kakata wadda ta haifi mahaifiyata.
Na'am.
Ta je Saudiya, sun ka tashi an ka je masallaci. Sai ta ɗauka irin nan ne hanyar da ta shiga. Lalle lalle ta nan za ta dawo.
Gaskiya ne.
Duk hanyar da an ka bi su ce a'a, ba nan ta biyo ba, saboda talkaminta na can ta aje wani. Don haka nan sai ran da an ka koma wurin ta aje talkaminta.
To ka ga ai yana da wahala.
Kaga aiki ya samu.
Eh, kaga ai shi yasa zaka ga mafiyan masu zuwa harami da slippers aka zuwa. Saboda kawai in ka to ka shura waɗanda ka gani ka yi gaba. Shi ma ni ya shigo ya shura wanda ya gani ya yi gaba. Amma yanzu alhamdulillah ƙasa mai tsarki sun yi tanadin wani roll na leda.
Na leda,
Kawai haka za ka yi ka fisga, sai ka sa takalmin ka, ka riƙe abin ka, ka shiga da su. Kaga wannan babu matsala.
Ƙwarai da gaske.
To bayan dai an kammala duka shirye-shiryen da ya kamata a yi, Mal Nafi'u, mahajjaci ya dawo ya shiga motar su.
Na'am.
Ya zauna yana jiran magana tafiya. To da zaran ya ji direba ya tada mota, to sai marmaza ya kulla niyya. Idan ifradi za ya yi, sai ya ce labbaik Allahumma hajjan. Idan kirani za ya yi, sai ya ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Idan kuma mutamattu'i zai yi, sai ya ce labbaik Allahumma umratan. Saboda shi sai 8 ga wata zai kulla harama da aikin hajji.
Na'am.
To idan aka kulla wannan haramar, to za a yi ta talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za a yi ta yin wannan talbiya har a kai Makka. Wasu malamai suka ce har sai mutum ya ga Ka'aba. To wannan talbiya lokacin da za a yi ta, tana ɗaya daga cikin wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda a ɗaga murya wajen ambatonsa. Da haka maza suna iya ɗaga murya, amma shi ma ba wai mutum ya ƙure balin ba. Da in ka ƙure muryarka, to yana da wahala a kai Makka baka shaƙe ba. Amma dai ka yi gwargwado yadda kana ɗan iya ji, na kusa gare ka duk suna iya ji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Su ma mata za su yi, amma mace za ta yi gwargwado yadda za ta ji da kanta, ko kuma wadda take zaune daura da ita, ya zama tana jin abin take faɗa. Ita ba ɗagawa za ta yi ba yadda maza suke ɗagawa. Kuma malamai suka ce ita wannan talbiya in son samu ne ba a so a yi ta da salon wani na bayawa ana amsawa.
Na'am.
Saboda akwai waɗanda malam har a taimaka a dawo, duk matakin da zaka ɗauka masa, wallahi malam sai dai ka ɗauka, amma shi ko talbiya bai iyawa.
Hasbunallah.
Da haka zaka ga ya buƙaci dole ina mai bashi amsa. To gaskiya malamai ba su cika so haka nan ba, ya zama wani na bayawa wasu na ansawa.
Na'am.
Sannan ba a so a yi talbiya da salo irin na waƙa.
Kaga sai abin ya fita daga ibada ya koma kamar wani nishaɗi. To ba daidai ba ne, kamar yadda ake ji sai ka ji an haɗu, ko wani na bayarwa ana karɓawa, ko ana yi da murya ɗaya, an taru ana ta yi.
Ya zama kamar zikirin Najeriya.
Sai kaga ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To ba a so ai haka. Ai so kowa yayi nashi shi shi kadai. Sannan yana daga cikin abin da ake buƙata, wato mutum ya mai da hankali ga ma'anonin wannan tarbiyyar da yake faɗi. Amma inda matsala take, wani ko lafazin tarbiyyar bai riƙe, talbiya din bai riƙe ba, balantana ai magana ma'anarta. Wallahi malam, akwai wanda faɗa ake yi ya kasa maimaitawa. Wallahi ana innal hamda, shi yana haɗe innal hamza, shi hamza ya sani. Wan ni'amata laka wal mulk, wai mulk, amma sai ya ce laka mulmul.
To akan kalla, su a mataki na shari'a ya aikin hajjin su yake?
To dole su samu jagoranci. Shi yasa kullum ake karfafawa ga hukumomin alhazai, tun daga ita hukumar alhazai ta ƙasa da hukumar alhazai na jiha da ma ƙananan hukumomi, cewa su ji tsoron Allah su tanadan ma wato mahajjata jagorori waɗanda sun ka iya haƙiƙanin aikin nan. Domin babu irin abin tausayi malam, musamman bana da kujera ta kai miliyan 2 da wani abu, a ce hukumar alhazai ta ƙasa ko ta jiha ko ta local government ta zo ta sa siyasa wajen wa za a ɗauka ya jagoranci. A zo a ɗauki wanda shi ma in ya tabi ɗan mai riƙa hannu ne ya kai. Kaga ya zama rungumani mu faɗi. To wannan kaga tsakani da Allah bai dace ba. To shi yasa akwai buƙatar a samu waɗannan jagorori, jagoran da duk an ka kwana an ka tashi iya aikin da yake yi a nan, kuma wanda ya sanya zai yi aikin yau jama'a kaza muke ga watan kaza, wuri kaza za mu, kaza za mu yi, gobe wuri kaza za mu, kaza za mu yi, yana yi yana maimaitawa. Sannan in an tafi ya tara su ya ce nan wuri kaza muke, kaza aka yi, kaza ake cewa. To kaga wannan za a taimaka ƙwarai da gaske waɗanda suke da ƙarancin ilimin aikin hajjin sai zama sun yi aikin, kuma insha Allah ta'ala ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah madaukakin sarki. To ma na fi kada miƙati ya riƙe mu da yawa.
Na'am, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji a yanda malam ya ɗauko bayani tun daga farko har kawowa wannan lokaci, kuma gwargwado an taɓa kowane gehe ko kuma kowane sashe na aikin hajji da umara. Malam ya yi ne domin ganin cewa masu kallo an kawo muku bukatunku na aikin hajji. Muna ƙara tunatar da ku daga duk wanda yake da buƙatar turo tambaya ko sako, akwai lambobi a jikin akwatin talabijin, yana iya turo tambayoyin shi ko saƙon shi ko kuma ba da gudunmawa ga wannan program. Kamar da yadda aka sani, wannan program yana zo muku ne daga nan Al'umma Television wadda ke zaune a garin Gusau a nan anguwar Samaru bayan asibitin King Fahad. Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske da samun halarta wannan shiri, da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, ya ba da ladan wannan aiki da aka yi, kuma ya ba mu dama lokacin zuwa aikin hajji duk wanda ya kalla Allah ya amintar da shi, shi ma ya je domin ya gudanar da aikin hajji kamar yadda malam ya karantar. Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Rafi'u Aliyu Gusau da nake kawo muku wannan shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Akramakallah, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.